أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka alƙawaranta cewa insha Allahu yau za a gabatar da wannan darasi tare da kuma walima na wannan makaranta mai albarka, ma'ana karatun da muke gudanarwa tsakanin magariba zuwa isha'i ranar Asabar da Lahadi, wanda muke karanta Alƙur'ani. Muka karanci wasu hizo biyu daga cikin Alƙur'ani mai girma. Muka ga ya dace mu wa Allah godiya, sa'annan kuma mu nemo daga cikin manya-manyan malamanmu su ƙara zaburar da mu, su ƙara karantar da mu falalar karatun Alƙur'ani ga musulmi. Saboda haka shi yasa muka gayyato babban shehin malaminmu a Sheikh Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, wanda nan ba bako ba ne, ya taɓa gabatar da karatu a wannan masallaci, amma da daɗewa, ina ga shekara 2 ko sama da haka. Saboda haka kuma ga shi Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa da ƙaddarawarsa malam ya riga ya iso. Insha Allahu, tun da lokacin baya da yawa, ba zan cika mu da surutu ba, zan gabatar da malam, malam ya ci gaba da darasi insha Allahu. Iya inda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddarci malam ya ga ya kamata a tsaya, sai malam ya tsaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya malam jagora, ya ba shi ikon isar da saƙo a bisa yadda yake hanya, a bisa sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya kare malam daga sharrin shaidan da kuma tuntuɓin harshe. Allah subhanahu wa ta'ala ya masa jagora. Akramaka Allah, tafaddal. Assalamu alaikum.
Jazakumullahu khairan. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna gode wa Allah ta'ala da ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, wanda kamar yadda malam ya gabatar, mu a nan 'yan gida ne. Wannan ba shine zuwa na farko ba, kuma yanzu ma insha Allah ba shine zuwa na ƙarshe ba. Kullum za mu ci gaba da tawasul domin yin aiki tare Wajen ganin mun gudanar da al'amura na wannan da'awa da muke yi tare, muna roƙon Allah ta'ala ya taimake mu. Abu na biyu, ina taya 'yan uwa na wannan masallaci murna, musamman waɗanda Allah ya ba su iko suka halarci wannan karatu da aka yi har aka karanta wani juzu'i na Alƙur'ani. To waɗanda suka yi wannan karatu ina taya su murna, ina musu fatan alkhairi. Waɗanda Allah bai sa sun samu zuwa ba, to ina musu addu'a Allah ya ba su iko su zo a yi da su, Allah ya sa su zo a yi da su. Sannan ina ƙara amfani da wannan dama wajen ƙarfafa mana gwiwa, babu abin da ya kawo mu duniya sai bautar Allah. To don haka mu mai da hankali akan abin da zai taimake mu. Duk wata ibada da za ka yi bata kai karatun Alkur'ani, kamar yadda za mu ji insha Allah ta'ala. Don haka wannan muhadara za ta yi bayani ne akan bainat tamassuku wa hajrul Qur'an karim, wato a wane waje kake wajen riko da Alkur'ani, ko kana cikin waɗanda suka ƙauracewa Alkur'ani. Idan aka ce an ƙauracewa Alkur'ani, tunanin da zai zo wa bawa zai ce kila ana nufin arna, ko ba haka ba, wayanda ba musulmi ba. Musamman wannan aya, aya ta 30 cikin Suratul Furqan, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba mu labari cewa manzanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kai kuka wurin Allah. Wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjuran. Manzo yake cewa ya rabbi, ya Ubangiji, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjuran, lalle mutane na sun riki wannan alqur'ani abun ƙauracewa. Manzo Allah yana kai kuka wajen Allah cewa al'ummarsa sun ƙauracewa alqur'ani, sun yi nesa da alqur'ani. Su wane ne ake magana? Babu ko shakka ana nufin kafiran Makka sun yi nesa da Alƙur'ani, ana kiran su ne zuwa ga Alƙur'ani, su kuma suna janye jikinsu daga Alƙur'ani. Don haka wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjuran, mutane na sun riƙe Alƙur'ani abin ƙaurace mawa. Kamar yadda Imam Ibn Kathir yake cewa annal mushrikina kanu la yasghuna lil qur'ani wa la yastami'una ilayhi. Mushrikai sun kasance ba sa sauraren Alƙur'ani, ba sa jin saƙon ma da aka zo da shi, ba su so su ji. To shine annabi ya wannan koke. To ƙauracewa Alƙur'ani, idan ka duba littafin da ake ce ma Sahihu Kitabil Fawaid, Sahihu Kitabil Fawaid na Ibnul Qayyim rahmatullahi alaihi, idan ka duba wannan littafi to ya kawo cewa hajirul Qur'ani anwa, ƙauracewa Alƙur'ani ya kasu kala-kala ne, gida-gida. Bi ma'ana tarkon shedan wajen raba ka da Alƙur'ani yana nan gida-gida, kala-kala ne. Idan baka fada wani tarkon ba, za ka fada wani. Shi sa wannan gabar da za mu yi magana, ka saurara da kyau. Ina roƙon Allah ya tsare ni ya tsare ku daga fadawa ciki. Amma babu ko shakka idan aka karanta wani ɓangare ka ji, za ka fahimci cewa akwai inda kai ma ka zurma. Yanzu magana ita ce, ya za a yi ka fita, ya za a yi ka samu kanka, ka tsame kanka daga cikin wannan ƙauracewa Alƙur'ani. Na farko dai, 'yan gidan farko kenan ko? Bari mu duba ko muna ciki. Hajru qira'atihi wa sama'ihi wal isga'i ilaihi, ƙauracewa karanta Alƙur'ani da sauraren Alƙur'ani ana karanta shi, da kuma ba Alƙur'ani hankali lokacin da ake karanta shi. Waɗannan abubuwa guda uku suna da alaƙa da juna, shi sa aka kawo su dunkule. Wani ba ruwan shi da karanta Alƙur'ani, wallahi wani bai da Ƙur'ani a ɗakinsa. Ya kamata musulmi kullum sai ya karanta Ƙur'ani, izu 1, Izu 2, izu 3, izu 5, abin da Allah ya sauwaƙa maka. A cikin motarka kana tafiya kai kaɗai, kafin ka je ofis kana iya karanta izu 5 ko izu 10, ko kuma shaiɗan ya baka aiki na tunanin da ba zai amfane ka ba. Amma in kana tafiya kana karanta Alƙur'ani cikin natsuwa, kafin gida zuwa ofis kana iya yin izu 1, kana iya yin izu 2, kana iya yin izu 5. Jama'a muna gane wannan? Za ka iya samun wannan dama karanta Alƙur'ani. Idan kana gidanka da asuba za ka karanta Alƙur'ani. Idan Allah ya taimake ka ka tashi da asuba fari, ka yi nafilolinka, ka yi azkaru, za ka iya karanta Alƙur'ani. To wasu sun ƙaurace wa sauraron Alƙur'ani, alhali sauraron Alƙur'ani menene? Wajibi ne. Faɗin Allah ta'ala, wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Allah ta'ala ce idan ana karanta Alƙur'ani fastami'u lahu, ku yi me? Ku saurare shi. Bi ma'ana idan ɗayanmu yana karanta Alƙur'ani, saura su yi shiru su saurara. Fastami'u lahu, ku saurari Alƙur'ani, wa ansitu, kuma ku yi shiru, la'allakum turhamun. Idan kuka yi haka Allah zai ji kanku. Idan umarni ya zo a cikin Alƙur'ani, malamai suka ce ya ƙatadi wujub, ya nuna maka wajibi ne, sai dai in an samu abin da ya ɗauke shi daga wajibin, amma wajibi ne. Da wannan aya, idan ana karanta Alƙur'ani ka yi shiru ka saurara wajibi ne. Fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, ati'ullaha wa rasulahu, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzon Allah da'a, wala tawallau anhu wa antum tasma'un. Kar ku ba Allah baya, ku ba manzon Allah baya, alhali kuna jin kiran Allah da kiran manzansa Annabi Muhammad. Sai ce wala takunu kallazina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Kada ku zamanto irin waɗanda suka ce sami'na, mun ji, wahum la yasma'un, alhali ba jin suke ba. Shine ma'anar wala takunu kallazina qalu sami'na wahum la yasma'un. Kenan akwai wanda suka ce sami'na wahum me la yasma'un, alhali ba jin suke yi ba. A lokacin da Allah ya ce wa idza quri'a alqur'anu, idan ana karanta alqur'ani, fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. To sai aka samu a cikin suratu Fussilat aya ta 26, wa qala allazina kafaru, kafirai suka ce la tasma'u li hadha alqur'ani, kafirai suka ce kada ku saurari wannan alqur'ani, walgaw fihi, idan ana karanta shi ku yi ta wasa, ku yi ta wargi, ku ci gaba da yin shirme, kuna surutu yanda za ku kawo hayaniya. Jama'a muna ganewa? La'allakum taglibun. Yanzu a nan an ɗora ka akan wani matsayi guda biyu, babu na uku. Allah ta'ala ce wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu, haka ne ko? Wa qala allazina kafaru la tasma'u. Allah ya ce fastami'u, kafirai sun ce la tasma'u. Yanzu wa za ka yi wa biyayya? Idan ka saurari alqur'ani ka saba wa kafirai, ka yi wa Allah biyayya. Idan ka ƙi sauraren alƙur'ani, yanzu ka saba wa Allah, ka yi wa kafirai biyayya. Jama'a ko muna ganewa? Yanzu ya rage naka wa za ka yi wa biyayya. Jama'a muna gane wannan? Wannan fiqhun kowa ya fahimce shi. Allah ya ce wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu, ku saurara in ana karanta alqur'ani. Kafirai suka ce la tasma'u li hadha alqur'ani, kai ba ma rashin saurare ba, walgaw fihi la'allakum taglibun. Don haka a wannan gaba ya rage naka, ya rage nawa, mu zaɓi wa za mu yi wa biyayya. Allah za a yi wa biyayya wajen sauraron alƙur'ani? Idan baka je makarantar alƙur'ani ba, ya za ka saurari alƙur'ani? Idan baka zo majalisin alƙur'ani ba, ya za ka saurari alƙur'ani? Don haka nan irin wannan majalis da ake ƙirƙira na alƙur'ani suna da matuƙan mahimmanci. Allah ta'ala ya ba mu labarin aljanu a cikin suratul Ahqaf.
Wa israfna ilayka nafaran min aljinni, Allah ya ce lokacin da muka bijiro maka da kafirai suka ƙi sauraron alƙur'ani, aka kori manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin gari, damuwa ta dame shi ya koma wajen gari yana karanta alƙur'ani yana tilawa. Allah ya ce wa israfna ilaika, a lokacin da muka bijiro maka da nafaran min aljinni, wani yanki na aljanu, taron jama'ar aljanu, yastami'una alqur'ana, suka zo suna sauraron me? Alqur'ani. Falamma hadaruhu, lokacin da suka zo inda kake karanta shi, qalu me? Ansitu, sai suka ce ku saurara. Falamma qudiya, lokacin da aka ƙare karatun alqur'ani, wallau ila qaumihim munzirin, suka juya suka ci gaba da yin wa'azi ga jama'a su da wannan alqur'ani. Me muke so mu fitar a nan? Allah ta'ala ce wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Haka ne? Idan ana karanta alqur'ani, Allah ya ce ku saurare shi. Kafirai suka ce la tasma'u, kada ku saurara. Sai Allah ta'ala yake nuna maka in ma ba ku saurara ba, to aljanu sun zo sun saurara alqur'ani. Nafaran min aljinni yastami'una alqur'ani. Don haka jama'a, yadda wa'annan aljanu suka saurara alqur'ani, a alkiyama sai Allah ya ba su sakamako na wanda ya saurari alqur'ani. Muna ganewa? Kai da kake mutum baka saurari alƙur'anin ba, ba za ka samu sakamako ba na wanda ainihin ya saurari littafin Allah alƙur'ani. To wannan gaba ta farko kenan. Don haka mu kiyaye, ya kasance akwai ayoyi da dama wanda suke magana akan sauraron alƙur'ani. An samu hadisi na Abi Umamat al-Bahili, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana cewa iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Annabi ya ce ku karanta alqur'ani, ku yi ta karanta alqur'ani, ku zama masu yawan karanta alqur'ani. Fa innahu, shi wannan alqur'anin babu ko shakka, ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Ranar lahira zai zo cikin dandazon jama'a, cikin taron al'umma, yana tsamo mutanensa, yana ciro mutanensa. Shi alƙur'anin ya san ‘ya'yansa. Muna ganewa? Alƙur'ani ya san mutanensa. To ku zama cikin masu karanta alƙur'ani, domin ranar tashin alƙiyama alƙur'ani zai zo yana tsinto mutanensa, yana cetonsu, yana cewa ya Allah, wannan bawa naka saboda karatun alƙur'ani da ƙiyamun laili na hana shi bacci, ya Allah ka bani ceton shi. Sai Allah ya ce wa ƙur'ani ɗauke shi na baka. Idan ƙur'ani ya ɗauke ka sai aljanna. Idan kana yi kenan fa, idan baka yi ba sai dai ka gana yi, ko ba haka ba? Allah ya sa za mu yi wa kanmu ƙiyamun laili, mu yi abin da ya kamata. Alƙur'ani zai zo ranar tashin alƙiyama yana ceton mutanensa. Manzo Allah ya ce iqra'u zahra wainil baqarata wa surata Ali Imran. Ku yawaita karanta surorin nan masu haske guda biyu, suratul baqara da suratu Ali Imran. Fa innahuma ya'tiyani yawmal qiyamati ka'annahuma ghamamatani. Za su zo ranar tashin alƙiyama kamar yadda ka san gizagizai. An san gizagizai ko? Akwai masu cewa giragizai, akwai masu cewa gizagizai, abinda kuke cewa cloud da yaren 'yan mulkin mallaka. Ana ganewa? Gizagizai. Suratul baqara ta yi gizagizai. Suratul Ali Imrana a lokacin da ake neman inuwa babu, sai suratul baqara da Ali Imrana su zo su yi inuwa ga wanda yake ma'abocin karanta su. Jama'a muna gane wannan? Allah ka sa mu za mu shiga wannan inuwa, ka sa mu za mu samu wannan alkhairi. So da haka yake cewa ku ci gaba da karanta su, za su zo ka annahuma firqani min tsairin sawaf, kamar yadda ka san ana ce ma wato ciri na tsuntsaye. Akwai garken awaki, haka ne? Ana cewa garken me? Awaki. Akwai garken shanu. Haka karatun yake da Hausa. Idan tsuntsaye ne su ya ake cewa garken kaji, ya ake cewa Hausawa garken kaji? Garken, idan tsuntsaye suka yi kwamba ɗin nan suka haɗu da yawa, me ake ce musu? In tumaki ne garken tumaki, in shanu ne garke guda ko? Idan tsuntsaye ne ya za ce?
Taron tsuntsaye. Eh? Ka ce ko kyauta na kawo zan tafi da abuna. Ina ganin Hausa nan sai dai malam. Su da dattijai kuma wayanda Allah ya sa an ja Hausa sosai. Runduna sojoji ke. An yi ƙoƙari. Abin cewa a nan shine, ina tambayan masana Hausa, wani ya ce min ana kiran wannan ciri. Ciri. Idan tsuntsaye suka taru suka yi kasan suna tafiya tare su dawo tare, sai a ce ciri na tsuntsaye. Ana ganewa ko? To tunda an samu wannan Hausa babu wanda ya fito na fito da ita, yanzu ita din za mu ɗauka. To ranar tashin alkiyama suratul baqara da Ali Imran za su zo kamar wannan dandazon ciri na tsuntsaye. Kaga idan suka wuce za ga inuwa. To haka za su zo da fuka-fuki, suratul baqara da suratu Ali Imran. Duk me ake so a nan wai ana kwadaitar da kai ka zama abokin alqur'ani. Mun gane magana? Ka zama mai abokin alqur'ani. Idan kai ma abocin qur'ani ne, izu ɗaya ka haddace sai kai ta maimaita shi kana yawo a motarka. Idan ma baka maimaita qur'ani ba za ka yi tunani wanda bai da amfani. Kana cikin mota bakin ciki ya tuke ka, kun yi faɗa da matarka, manta da ita ka ci gaba da ƙira'a. Eh, in ka koma gida kwa ɗora inda kuka koma haka ba, manta da ita, ci gaba da karatunka na alƙur'ani, ka shagaltar da kanka da me? Da alƙur'ani. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Tunda matar ta riga ta ruɗa ka, ka ruɗe, yanzu ga ka a mota, to koma karanta qur'ani, zaka dawo cikin hankalinka. Ala bi zikrillahi tatma'innul wato alqulub. So wannan kenan. Wannan hadisi yana da tsawo, har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iqra'u suratul baqara, ku yawaita karatu suratul baqara, fa inna akhdhaha baraka. Haddace suratul baqara nan akhdhaha ba ɗaukar ta ba, haddace suratul baqara Annabi ya ce albarka ne. Wa tarkaha hasara, Annabi ya ce barin suratul baqara baka haddace ta ba asara ne. Asara ce a je lahira baka haddace suratul baqara ba. A nan duniya ma asara ne baka haddace suratul baqara ba. Sai Annabi ya faɗi irin mutanen da ke haddace suratul baqara, sai ya ce wala tastati'u hal batala. Ɗan zaman kashe wando, ɗan zaman gulma, da Hausa ka ce ɗan zaman banza, ba su iya haddace suratul baqara. In dai ka ɗora wa kanka son hadda suratul baqara, sai ka ware kanka a ɗaki, sai ka ba kanka lokaci, sai ka ba kanka dama kafin wani lokaci ka haddace suratul baqara. Shi yasa Umar ɗan Khattabi da ya haddace suratul baqara sai da ya walima har ya yanka dabba, aka ci abinci, aka taya shi murna saboda wannan alherin da ya samu. Kamar dai yadda malam ya muku cewa Allah ya ba ku wani yanki na littafin Allah, ku nuna godiya ku ga Allah. Wannan abu ne wanda magabata sun yi shi da yawa, nuna godiya da murna akan Allah ya ba su alqur'ani. Alqur'ani ba wasa ba ne. Allah ka ba mu albarka alqur'ani. Muawiya ya fassara wannan ya ce albaqara su ne as-sahara, 'yan fira kenan, 'yan zaman hira. Hadisin yana cikin Sahih Muslim, hadisi na 804, yana cikin Sahihul Jami' Sagir, hadisi na 1165. Har yanzu hadisin Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya kara masa yadda, wanda zukira inda Abdullahi ibn Mas'ud inda huko zukira Abdullahi ibn Mas'udin inda Abdullahi ibn Amr. An zo an ambaci sunan Abdullahi dan Mas'udu a wurin Abdullahi dan Amr. Mu je yadda sahabbai suke, da an ambaci sunan wane baya nan, sai ka ga mutum yana laliban alherinsa da abin da ya fice a kai yana faɗi, kai wane akwai kyauta, kai wane akwai karatun Qur'ani, kai wane akwai zumunci, kai wane akwai tawalu. Mu kuma yanzu akasi, ko ba haka ba? Idan aka ce an ambaci mutum bai nan, sai kushensa, sai kushensa. Ba haka muke ba? Ai ta kushe shi, ana ɗauko sharrinsa. Yana da alkhairai da ba za su ƙirgu ba, amma sai ai tarkizi, ai focus, a mai da hankali kan kurakuransa. Allah ka gyara zuciyarmu, ba daidai ba ne. To wata rana an ambaci Abdullahi dan Mas'udu a wurin Abdullahi dan Amru dan As, faƙala ga abin da ya ce a kansa, sai ce za ka rajulun la azalu uhibbuhu. Hai, Abdullahi dan Mas'udu, ai wannan mutum ne har yau ban gushe ba ina son shi, ina ƙaunarsa, mutumin kirki. Tunda na ji manzon mu Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallama yana cewa khudhul qur'ana min arba'atin, ku koyi karatun alqur'ani wajen mutane guda huɗu. Na farko ya ce Abdullahi ibn Mas'udin fa ba da bihi. Annabi ya ce farko wanda na bashi dama, na bashi tazkiya, na bashi daman ya karantar da Qur'ani, ku koya a wurinsa, malami ne na yadda ya iya, shine Abdullahi dan Mas'udu. Daga shaidan manzon Allah. Idan annabi ya ce kai ne kaza, baka da buƙatar wani certificate, ka fi ƙarfin shi. Saboda shi manzon Allah wa ma yantiqu anil hawa, amma kai wanda ya baka certificate yantiqu anil hawa. Ko ba haka ba? Yana iya yin hawa, ya ɗau certificate ƙato ya baka, ya ce wannan ya iya, alhali baka iya ba. Amma wanda annabi ya ɗauka da kanshi ya ce wane, to shikenan an kai ƙarshe kenan, bai buƙatar ƙarin shaida, ya kai ƙarshe an gama. Ya ce to ban gushe ba ina ƙaunar Abdullahi dan Mas'udu tunda na ji shaida daga manzon mu annabi Muhammad. Ku koyi Ƙur'ani wurin mutane huɗu. Na farko sai ya ambaci Abdullahi dan Mas'udu. Akwai Salim Maula Abi Hudhaifa, Mu'az ibn Jabal, Ubayy dan Ka'ab. Hadisin yana cikin Bukhari, hadisi na 3808, Sahih Ibn Hibban hadisi na 7128. A wata riwaya ba khudhul qur'ana min arba'atin ba, a'a istaqra'ul qur'ana min arba'in, istaqra'ul qur'ana min arba'in. Akwai khudhul qur'ana min arba'atin, duk dai suna nan. To wannan kenan. An samu hadisi daga Abdullahi dan Mas'udu, Allah ya kara masa yadda, shi wancan gaggan Alaramma, ana ganewa, ba wai Qur'anin kaɗai ya tsaya ba, ya haɗa da sunna. Nan ma gwarzo ne, ya ce wallazi la ilaha gairuhu, na rantse muku da Allah wanda babu abin bauta bisa cancanta sai dai shi, ma min kitabillahi suratun, babu wata sura cikin Qur'ani ƙwara ɗaya illa wa ana a'lamu haythu nazalat, face na san inda ta sauka. Gaba ɗaya Qur'ani surorin nan 114, ya ce ba sura ɗaya wadda ban san inda ta sauka ba, kakaf na san inda suka sauka. Kaga kenan ba Qur'anin kaɗai ba, hada yana da ulumul Qur'an, domin sanin inda sura ta sauka da dalilin saukanta ɓangare ne na ulumul Qur'an. To babu wata aya a cikin Qur'ani kuma sai da ya rantse da Allah ya ce na san inda ta sauka. Wa ma min ayatin illa ana a'lamu fi ma nazalat, kai babu wata aya ƙwara ɗaya cikin aya 6,200 da ‘yan kai ɗin nan face na san daidai inda ayar ta sauka. Kowace sura na san inda ta sauka, in ji Abdullahi ɗan Masa'udu. Ya ce kowace aya na san inda ta sauka. Walau a'lamu ahadan, ya ce da na san wani mutum ɗaya da ya rage a duniya da numfashi, a'lamu minni ko a'lamu bi kitabillahi minni, wanda ya fi ni iya Qur'ani. Ka ji fa yanda ya iya Qur'ani da shaidan manzan Allah. Amma ya ce da na san wani mutum a duniya wanda ya fi ni sanin alƙur'anin nan, tabluguhul iblu, ana iya hawa raƙumi a je inda yake, shine motar zamanin su ko. Ya ce la rakibtu ilaihi, ya ce wallahi duk da haka zan hau in je. Ina ustazai? Eh, da ustazu ya ɗan yi karatu, eh, na masu rena ilimi wa cikin cokali. Ba a cewa ilimi cikin cokali, ilimi ko ƙwara ɗaya ne ya wuce cikin cokali, ba a rena ilimi. Wannan rashin ladabi ne da rashin kunya. Ɗan yara da ɗan karatunsu cikin cokali, a'a, mai wannan magana wawa ne, ko ba ku gane ba? Sakarai ne. Ilimi siffa daga cikin siffofin Allah, ba a rena ilimi ko ƙwara ɗaya ne. Sai dai ilimi akwai ƙaramin sani, akwai babban sani, amma dukkan su menene? Sani ne, kuma siffa ce daga cikin siffofin Allah. Bai yiwuwa ka zo kana rena mutane wai 'yan yara ilimin su kamar cikin cokali, kai kuma jahilcinka kamar cikin tukunya. Da ko ba haka ba? Yani abin da kake faɗa kenan. Dan banda kana da jahilci da baka faɗa abin da ka faɗa ba. Wato mu gaba ɗaya da ka rena ilimi sai mu rena ka, don ka nuna mana fili wawa ne kai. An gane ai, duk ɗan gidan karatu bai zagin karatu. Eh, shi yasa dole kowa ya girmama kowa. Idan kai lauya ne aka ce maka wannan injiniya ne, ka girmama shi akan abin da Allah ya sanar da shi na ilimi. Da ka gan shi ka ce injiniya, Kar ka ce mashi ɗan Ladi ko ɗan Tani, a'a, girmama shi, ka ce injiniya, ko ba haka ba? Kai kuma injiniya in ka ga lauya ka ce barista, barista, ya ji daɗi. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce anzilun nasa manazilahum, ku aje mutane a matsayinsu. Ɗan Tani da kake faɗa ko Audi ko Talle, kuna yara ne, amma yanzu injiniya ne, sai dai ka ce injiniya Talle ko injiniya ɗan Tani, ko ka ce Dakta. An gane yayi Dakta, ka girmama shi. Anzilun nasa manazilahum. In ka ga mai sarauta nan garin zaki yake ce ko ce zaki zaki zaki, ka girmama shi ya ji daɗi. Anzilun nasa manazilahum. Idan ka ga malami, idan shek ne ka ce shek, in dokta ne ka ce dokta, idan ustazu ne ka ce ustazu, shi ma ka girmama shi. Anzilun nasa manazilahum. Idan ka ga alhajin birni ko wani mai mukami a gwamnati, ka ce distinguish senator, ka girmama shi, ka ce your excellency sir. An gane ai, ka san wasu akwai reni, domin gwamna abokin shi ne sai ya kira sunan shi. A'a, excellency sir, ka girmama shi. Anzilun nasa manazilahum. Ba Allah ya bashi wannan matsayin ba, ka bashi matsayin da Allah ya bashi, ka girmama shi. Yawa mu da mun ji kare na ilimi, ka ce ilimi dan cikin cokali, gaskiya mun san wawa ne kai. Yawa ka kuma bayyana kanka, kuma mu ba za mu ɗaga maka ba, don babu yadda a zagi ilimi, domin siffa ce daga cikin siffofin Allah. Ilimi ba, Allah ya siffanta kanshi da ilimi. Wallahu alimun, ba ba ka ba, wa kana Allahu aliman. A to tunda Allah ya siffanta kanshi da ilimi, ashe ilimi ba wasa ba. Kaji, da fatan za a kiyaye baki kuma ainihin kiyaye. Yawwa, Allah ka gyara zuciyarmu. So dan haka yake cewa in dai akwai masanin Qur'ani fiye da ni, ana iya zuwa inda yake, to zan je inda yake ɗin in same shi. To kaji wannan hadisi ga can cikin Bukhari duk na yi bayani ko, wannan kuma yana cikin Sahih Muslim, hadisi na 2463. An samu hadisin Abi Musa al-Ash'ari, kuma wannan zai zama nasiha ga waɗanda suka iya karatu na izu biyun nan. Ina fatan suna wajen nan suna jina. Malamai ne ku a abin da kuka karanta, an gane ai, kuma baiwa ce Allah ya muku, kuma taimako ne Allah ya muku. To wannan izu biyun da kuka iya, manzon mu Annabi Muhammad ya ce ta'ahadu hadha alqur'ana. Annabi ya ce ku ɗan fare, ku liƙe wa ƙur'anin nan, ku riƙe shi gangan, ku yi riƙo da shi. Jazakallahu khairan. Ku yi riƙo da wannan alƙur'ani gangan, haka annabi ya faɗa. Ta'ahadu hadha alqur'an. Annabi ya ce ku yi riƙo da wannan alƙur'ani. Bari ku ji abin da annabi ya faɗa dangane da alƙur'ani. Ya ce fa wallazi nafsi biyadihi. Annabi ya ce na rantse da Allah wanda raina yake hannunsa, haka ne ko? Ko fa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, duk ɗaya ne. Na rantse da Allah wanda raina annabi Muhammad yake hannunsa, lahuwa ashaddu tafallutan min al-ibli. Alqur'anin nan shi yafi saurin kubcewa fiye da raƙumi fi ukuliha, a dabaibayinsa. Ana ganewa? Shi raƙumi wata irin dabba ce. Idan raƙumi ya je kiwo da yamma, in dai baka je ka koro shi ba, sakaran nan zai kwanta, gari ya waye ya ƙara gaba. Shi haka yake. To shi ma alƙur'ani in baka riƙe kayanka ba, sai ya barka ya tafi wajen wani. A ce wane da Alaramma ne, da aiko ta ɓaci, wane da ma'addaci na, ma yanzu ba komai akan, sai rigima da gardama, ko ba haka ba? Yawwa, to Allah ka sa ba mu ba ne. So da haka ku yi riko da wannan alƙur'ani. An samu hadisi na Abu Tufail Amir ibn Wa'ila yake cewa anna Nafi'a ibn Abdul Harith, wani bawan Allah da ake ce masa Nafi'u dan Abdul Harith, talaqqa Umar Ibn al-Khattab ila Isfahan. Haka ne ko? Wato ya gamu da, yana hanyarsa ta Isfahan, wato Isfahan, sai gamu da Umar dan Khattab. Wa kana Nafi'un amilan li Umara ala Makka. Shi wannan Nafi'u gwamna ne daga cikin gwamnonin da Umar ɗan Khattabi ya naɗa lokacin da yake shugaban musulmi gaba ɗaya.
Shine gwamnan Makka. Ana ganewa? Umar ne ya naɗa shi gwamna a Makka. To abinda Umar yake tsammani, gwamnansa yana headquarter, yana jiharsa, yana aiki, yana kan hanya sai ya gamu da gwamnan. Ai zai yi mamaki, ya aka yi kabar state ɗinka da na ɗora ka amana? Fakala Umar, sai Umar ya ce, manista khalafta ala ahli alwadi? To tunda yanzu ka baro inda kake gwamna, wa ka bari a matsayin wakilinka? Ya ni Makka. Kale ce Ibnu Abza. Na ɗora wani mutum ana kiransa Ibnu Abza, na ce ya ci gaba da yin aiki na na gwamna kafin je in dawo. Ana ganewa? Ibnu Abza. Kala sai Umar ya ce, waman Ibnu Abza? Waye Ibnu Abza? Ban san shi ba cikin sahabbai, ban taba jin shi ba. Wane ne Ibnu Abza? Kala sai ya ce, Ibnu Abza rajulun min mawali, wani mutum ne daga cikin bayinmu. Kaga wannan kalma a cikin Larabawa ɓaro ta ne. Balarabe ba mutumin da ya kai Balarabe jin kai. Ka ɗauki bawa ka sa shi, ka shugabantar da bawa akan Balarabe, ai ka ɓaro ta. Ana ganewa? Sai ce rajulun minal mawali, wani mutum ne wanda yake bawa. Qala Umar, istakhlafta alaihim maulan, kai kuma da gangan ka shugabantar musu da bawa. Ka san Larabawa, ya aka ka shugabantar musu da bawa? Faqala lahu, sai ya ce, to ga dalili da innahu qari'un likitabillahi. Dalilin da yasa na naɗa shi Alaramma ne, qari'un likitabillahi, makarancin Alqur'ani ne. Idan ka ji an ce ƙare, shine mahaddaci. Ba kamar yadda muke cewa na hafizi, a ba cewa hafizi, hafizin Qur'ani, a'a. Idan ka ji an ce alhafiz, to mahaddacin hadisai kenan. Kamar Alhafiz Ibnu Hajar, a gidan hadisi in aka ce alhafiz aka yi shiru, ana nufin Ibnu Hajar. Sai a shiru kawai. Su ne hafizai, alhafiz az-Zahabi, alhafiz wane, ana ganewa? Amma gidan Qur'ani sai dai ka ji ana ƙare ƙare, makaranci, makaranci, bi ma'ana mahaddacin Qur'ani. Yace innahu qari'un likitabillah, mahaddacin Alqur'ani ne. Eh, faqala sai ya ce, ama inna nabiyakum sallallahu alaihi wa sallama qala. Yace kayi daidai, domin na ji annabi Muhammad yana cewa inna Allaha la yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yada'u bihi akharin. Lallai Allah ta'ala ya yi alkawarin zai ɗaga darajar wasu mutane dalilin Alkur'ani, kuma zai aje wasu a ƙasa ba daraja. Wallahi matasa, duk wanda ya riko da haddar Qur'ani a duniya sai ya yi daraja, kuma a lahira sai ya yi daraja. Kuma shi Alƙur'ani abu ne wanda baya shiga cikin ayyukanka ya hana ka, a'a, yar damar da kake da ita a lokacin kake bincika. Amma da yake yanzu tura sun riga sun yi waya, sun yi mining da chatting da to mutum bai ya hadda Qur'ani, yana nan yana kwalkwale kwalkwale. Qur'ani ya wuce a ce bai da lokaci a wurinka. Littafin Allah abun kunya ne a ce matashi bai haddace Qur'ani ba, abun kunya ne. Aya nawa ce a Qur'ani? Shafi nawa ne gaba ɗaya? Ka duba ka gani. A rana za ka iya haddace kaza, gobe ka haddace kaza, har ka gama. Muna ganewa? A yi halka ko aya aya take kawowa, wata rana sai labari. Nakan ba da misali da wani injiniya, mun zauna da shi nan Kubo yake, Injiniya Khalid, zan yi tona suna, mutumin kirki ne. Bawan Allah nan ba karatu yayi can baya ba, dan boko ne, ma'aikacin gwamnati. Ya ce yana so ya haddace Ƙur'ani. Ana ganin abin kamar wasa. Yana zuwa yana kawowa kuma da ruwayar Warshu. Wata rana da za a yi wa yara walima sun haddace Ƙur'ani, sai ga injiniya a cikinsu shi ma ya haddace 60 dandan. Kuma nan ya zo ya fara a hannun Sheikh Abdulrahman Azzamfari, kuma ya haddace Ƙur'ani. A nan garin akwai wasu waɗanda nake karantarwa suna hadda Bulugul Maram da Riyadus Salihin a hannuna, sun yi nisa, sun kusa haddace wannan littafin Qur'ani, sun yi nisa, sun ba izu 40 baya. Kowane ya yi digiri ba samu aiki ba tukun, an tare masallaci, wannan lauya ne, wannan kaza. Na ce to da wannan zaman da ake yi, tunda ana zuwa a kira sallah, ka san idan mutum ya gama karatu bai samu aiki ba, sai ya zama ladan, ya zama da Allah ya ta kiran sallah. To an samu aikin ma kada a daina, abu ne mai kyau ma kada a daina. Matasan nan muka tasa da su, malam hadda Qur'ani Sai lulawa suke cikin Qur'ani, sai lulawa suke cikin Qur'ani. Kaɗan ya rage su haddace Riyadu Salihin na Bulugul Maram, karatu sosai. To kaji, amma yanzu ba an riga an ɗora kai fitina. Yaro tun da asuba a riƙa shirya shi, a shafa mai mai, ana mulka shi da mai, ta mulka mai mai, a sa mai safa, a sa mai kaza, a dako gingime miyar jaka a ɗora mai, tana ja yana ja. Za shi makarantar boko. Bokon ma ba za a dawo ƙarfe 1 ba jama'a, sai can da la'asar ko can ƙarfe 5. Yaro ya shigo aji yana haki, ha ha ha, ce lafiya, ce malam yanzu muka dawo daga school. In ka ji ana school, ana kalkala, ana tajwidinsa, ana nufin makarantar boko. Yaron da ya je school tun safe sai 5, me zai yi a islamiyya? Eh, bayan ya gama karatu ka sake ɗora mai lesson, baka masa adalci ba. Ka bar shi ya je ya koyi Qur'ani. Wannan duniyan ba komai ba ce. Kuma kai lokacinka babanka ya sa ka a lesson, baka zama abin da ka zama ba, ya sa ka a lesson ne. Ka zo kana zaluntar yara, ka je ka caka su a lesson, su gama karatu ƙarfe 3, su ci gaba sun kai ƙarfe 5. Me kake so su zama? Wallahi ba za su zama ba sai abin da Allah ya so su zama. Ko ba haka ba ne? Shi yasa wancan hadisin, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, hace bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'idun. A turo mala'ika ya rubuta arzikinsa, wa yi umaru bi arba'i kalimati bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'idun. Har wani ta ya Rasulullah, afala nattakilu ala kitabina wa nadawul amal? Ka duba abin nan na Ibnu abin nan wa yake sharhin arba'una, sharhi na arba'una hadith. Subhanallahi, a sharhi da arba'una wannan kusa kusa wanda ya zammul mali wal jahi, shi ya zammul mali wal jahi, kai ka ci sunan shi ya gudu. To Allah ya sa tuna abin nan. To ala ayi hal, a littafin ya kawo wannan. Muna ganewa? Mahallin shahid shine ɗanka da ka matsa masa ka hana shi karatun Qur'ani, ba abin da zai zama sai abin da Allah ya so ya zama. Idan Allah yana so ka zama shugaban ƙasa, ka je ka duba tarihin Jonathan, ya ishe ka wa'azi. Jonathan mai malfa, tsalle kawai ya zama ciyaman na ƙaramar hukuma, daga nan kawai sai ya gashi a mataimakin gwamna, daga nan kawai sai gashi a gwamna, daga nan sai gashi a mataimakin shugaban ƙasa, daga nan kawai sai gashi a shugaban ƙasa. Shi haka ya ta tsalle saboda Allah ya kaddara daga minority ya fito, minority minority. Amma da yake Allah ya kaddara sai ya yi, bai yi ba. Hai malam, mu yadda da Allah shi yake yi. Allah ka gyara zuciyarmu. To da haka wannan bawan Allah Umar ɗan Khattab ya yaba masa, ya ce naɗa mai Ƙur'ani a matsayin gwamna ka kyauta, domin Allah ya ce zai ɗaga wasu mutane da Alƙur'ani, wasu kuma ba Ƙur'ani ya sauke su ƙasa. Yanzu ku da kuka iya izu biyun nan, da za ku je cikin waɗanda ba su iya ba sai ku ga darajar ku ta ɗaukaka. Yanzu ku ne malaman, ku ne masu ilimin don kun iya. Mutum nawa ne ya biya naira miliyan 8 zai je aikin hajji ya kasa karanta Fatiha? A kasan mu a Najeriya ko waɗanda aka rena, waɗanda aka rena za a ce maka Fatiha Namadi ko Fatiha Tinubu. Kaga wannan an rena su ne. Dalili, su sun karanta an ji. Alhamdulillah, alhamdulillah, tunda bai iya ba ku rabu da shi. Ba a fafa gora ranar tafiya sai a sha ruwa mai ɗaci. Da kuna so ya karanta Fatiha, ai sai ku koya mai tuntuni. Bai iya ba, bai iya ba. Shi ma wancan da ya karanta Fatiha yana ja tana jin shi, bai iya ba, kuma bai iya din ba. Amma su biyun nan asirinsu ya tonu dan sun karanta. Sauran ma su zo su karanta mana ga iya wanda asirinsa zai tonu. Za a samu Fatihar Namadi, a samu Fatihar Tinubu, a samu Fatihar wancan, kowa sai an samu Fatiharsa. Illa man rahimallah, sai wanda Allah ya ji kansa. Kun gane magana ta? Abin da yasa su aka gane sun karanta ne. To duka gaba ɗaya kowa zai karanta aji.
Kai da ka je kamfen na siyasa, me haɗa ka da Fatiha? Me ya kai ka karatun Fatiha? Ba ruwanka da Fatiha. Da an zo kai maganar siyasa kawai kaza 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 kaza, eh Allah ya ba mu nasara, ba shi kenan ba. Amma ka je inda ba gidanku ba. Eh, a wannan wa'azin ai yanzu ba ka da buƙatar ka mutane wa'azi. Babu wanda bai gane wannan kalmar ƙarya ce akai a wannan kanka, saboda an kawo ta. Mu abin da kullum itiradin mu ba kan musuluncin ba. Nan daga nan na tashi na je Kaduna na goyi bayan musulun musulun. Ban goyi bayan su domin suna musulun musulun ba, a'a, domin a fahimta ta tiket ɗin ya fi cancanta da al'ummar. Fahimta ce, fahimta ce. Don haka can na je na yi, in ma nan na kafurta to can na musulunta. Ko ba haka ba? Yawa, bare ma ba haka ba ne, ba wani bambanci. Abinda mu muke magana shine, wallahi har gobe ina jan kunna al'ummar, ana shiga 2025 za a fara maganar siyasa. Ka san wa za ka ba amanar ka. Ana ganewa? Ka san wa za ka ba amanar ka. Abinda za ka kalli mutum akan ƙarfinsa kawai, ƙa'ida abinda yake cewa qualities of leadership a ƙur'anance, cewa inna khaira manista ajarta alqawiyyul amin. Inna khaira manista ajarta, mafi alherin wanda za ka ɗauka ƙwadago ka ba shi aiki, alƙawiyu, mai ƙarfi wanda ke da capacity da capability na yin aikin, alƙawiyu, sannan al'aminu, amintacce, ba 'yan sari ba. Amma yanzu an saran ma wasu mutane Najeriya, kuma sun sara, kuma yanzu sun kasa a kasuwa, sai mu koma mu ba su riba su mu ko ba ka ba? Inna khayra, wannan Qur'ani yake magana, inna khayra man istajarta. Kuma ka karanta ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqqi wa la tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah. Ai duk kowa ya san wannan, ba abu ba ne ɓoye. Jama'a muna gane wannan, don haka ana son wannan. An tambayi Imamu Ahmad dan Hanbali anil amiraini yakunani fil gazu. Gafarta malam, yaƙi za a je, ake da kwamanda guda biyu, ahaduhuma qawiyyun fajirun. Ɗaya kwamandan mai ƙarfi ne amma ɗan iskan duniya ne, fajiri ne, qawiyyun fajirun. Gashi dai fajiri amma mayaƙi ne. Wal akhar, shi ko ɗaya kwamandan taqiyyu, akwai tsoron Allah, sai dai kuma da'ifun ne. Irin mutane ne masu jikin mata ko masu siffan mata, irin taɓe-taɓe haka. Aka ce faɗi ayyuhuma abzu, wani kwamandan zan bi yanzu? Kar ku manta, ba fa qiyamul layli za a yi ba, ba azumi ba, ina za a yaƙi. Fa bi ayyihima agzu, wa zan bi aje yaƙi? Imamu Ahmad ya ce bil qawiyil fajiri, ka bi mai ƙarfin nan a ƙware kuwa, ka bi shi bil qawiyil fajiri. Ya ce saboda quwwatuhu ila janibil muslimin, ƙarfinsa zai sabin musulunci ne. Shi ko wancan taqawahu, tsoron Allah sai zai amfane shi shi kadai, raunin shi kuma ba abin nan din musulunci matsala. Ka duba ministan da ya wuce baya, mara amfani ga musulunci. An ce ma muna jin tsoron wani ne mu? Kowane ne kai, wallahi zan faɗi gaskiya kanka. Wannan Wike mai zagin iyayenmu nan da kake gani, mu matsalar mu da Wike zagin Dan Fodiyo da zagin iyayenmu, shi yasa ba mu son shi. Kuma mun gaya mai tun da ya zo, muka ce a mimbari muka faɗa mai, ka sani eh barka da zuwa Abuja ba mu son ka. Matsalar mu da kai zagin uwayenmu. Mu wanda ya zagi uwayenmu ba mu son shi, kuma mu a wurin mu bai da mutunci. Matsalar mu kawai da shi kenan. Amma in za mu magana kanka kuma, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ne ala alla ta'dilu. Kada jin zafin wasu mutane ya hana ku ku yi wa mutanen adalci. Muna ganewa? Kana jin zafin mutum, wallahi abinda na shaida a garin nan, ni a fahimta ta, aikin Wike na wata 6 ya fi wancan na shekara 8. Ana ganewa? Ya kamata mu zama adilai. Amfanin wannan Wiken na wata 6 ya fi wancan na shekara 8. To bai yi wa a ce ga mai rauni ka ɗauki mai rauni. Kuma mu a nan wancan an ce har wanke butan masallaci yake yi yana kiran sallah. Mu ba mu kira ka kiran sallah, muna da ladanai. Mu aiki muka kira ka ne. Yanzu wannan hanya da ta wuce har daidai, bai kamata an yi ta tuni ba? Wannan hanya da ta shigo Karmanan ta miƙe har daidai, Hanya ce babba da take kawo kuɗi, manyan motoci. Ya kamata a ce babban hanya ce guda biyu akalla ko guda huɗu. Kuɗin da ake samu a farko daga daidai zuwa ƙarshen titin nan ba ƙananan kuɗi gwamnati ke samu ba. Shi ya kamata a yi. Amma ka ce kuɗi sun rage ka mai da kuɗi, ni ko a layin mu zan kashe kuɗin da ka maida. Ko a layin mu akwai aikin da zan yi. Jama'a kuna ganewa? Wato in ana mulki, an taɓa tambaya ta za a iya zaɓen mace ke mulki, na ce a demokaradiyya ba matsala. A to ko ɗan biri ka zaɓa ka da matsala a demokaradiyya fa ana zaɓar mace, wannan mu fahimtar mu kenan. Amma a musulunci mace ba ta shugabanci. Idan haramun ne mace ta tsaya takara a zaɓe ta, to ta ba da ƙuri'a ma haramun ne, don ba ta da hurumin zaɓen, ba ta da hurumin zaɓe, ba ta da hurumi. Shi yasa akwai bambanci tsakanin system na Islam da system na democracy. Idan ka cakuɗa su za ka yi ta dabur-dabur. The people in democratic systems are their own rulers through a regime which they themselves make. But in Islam, the people are governed by a system which was revealed, which they cannot modify or replace, whatever the condition may be. So musulunci daban, demokradiyya daban. Ka karanta littafin can da suka ce Problems Faced by the Da'awa and Da'iya na Fatahiyya Khan. Me yake magana a kai? Cewa yake our organizational diseases. Sai magana akan shura, shine consultation. Musulunci yana da solution ga kowace matsala. The leader in Islam possesses full authority to direct the affairs of the Ummah, although he is compelled to consult and find out the opinion of the competent authorities within the Ummah. But the final word after consultation lies with the leader, not with the majority. Tun da ma mun saba, aljama'a man wafaqa al-haqqa walau kana wahdahu. Mu kaji musulunci. Aljama'a man wafaqa al-haqqa walau kana wahdahu. Wa inna kaseeran minan nasi lafasiquna. Yanzu idan aka zo za a yi takara, limamai 10 suka zaɓe ka, ‘yan daudu 20 suka zaɓi wancan, ya ka da kai. Don haka da ka tashi takarar demokaradiyya, maza ka tafi gidan karuwai da gidan ‘yan daudu su baka ƙuri'a, kuma kai musu alƙawari za ka inganta iskanci. Shi ne wala to ya za ka yi? Mafi yawan mutane ba mutane kirki ba ne. Nassin Ƙur'ani ya tabbatar da wannan. Su kansu Yahudawa a cikin Jewish conspiracy ne suka faɗa cewa suka yi, "It must be noted that men with bad instincts are more in number than the good." Lalatattu su suka fi yawa akan na ƙwarai. Idan ka je limamai suka zaɓe ka da ƙuri'a 10, ‘yan daudu suka zaɓi wancan, amma ba san ka shi kenan, wancan ci zaɓe kai ka faɗi. Ana gane ai. Don haka mutum ya san menene Islamu, menene demokradiyya. Mace na iya yin mulki ƙwarai kuwa. A demokradiyya mace na iya tsayawa takara a zaɓe ta, sannan tana iya zaɓe a demokradiyyance. Amma a musulunci ƙaryarta, hasali ba ruwanta ma, tana gida. Najadul fatati maqamuha fi baitiha la fil ma'mali, almar'u ya'malu fil huquli arusuhu fil manzili. Ya kaji karatu ba daɗi, amma haka yake. Da haka mu abin da ba mu yarda da shi ba, a ce musulunci da demokradiyya ɗaya ne, a ba ɗaya ba ne, kwata-kwata ba ɗaya ba ne. Eh, amma ya haƙuri, bari kan tafi wancan layin. Eh, amma dai in an zo wajen magana gaskiya, wallahi gaskiya tana na matsayinta na gaskiya. Gobe idan za ka zo ka tsaya takara, ni ka zo min cewa zan gina maka makarantu, zan maka lafta laftan tituna, zan baka ruwa, zan baka tsaro, shi zai sa baka ƙuri'a. Amma ka zo ka ce mun musulun musulun, wallahi ko me ka faɗa sai in ƙara gyara ya ce ni da aka ci jiya a rami kuma in sake mai da hannuna. Eh, ha malam, wallahi malam, majamu'a ce ta mayaudara. Da ba kuna ganewa, political calculation ne kawai, ya za a ci zaɓe. Kuma an wa mutane wani ba cewa yake wai jihadi. Ya wasu mutane ba ƙanana a zaɓe ba, wai jihadi. Wallahi ƙarya ne, ba jihadi ba ne. Ana ganewa? A karanta babin jihadi. Mutumin da bai iya karanta aya guda a Fatiha, wai shi ne zaɓarsa jihadi. Kai dai ka abin da ka faɗa bi isa baƙulta. Allah ya sauwaƙe, ka gyara zuciyarmu.
Manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce taraktu fikum amrayni, Annabi ya ce na bar muku abubuwa guda biyu, lan tadillu ma tamassaktum bihi ma, matuƙar kun yi riko da su ba ku bacewa, kitabullahi wa sunnatu ko wa sunnatu rasulihi, da sunnan manzonsa sallallahu alaihi wa sallam. Hadisin Usman na Affan, manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yake cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Gaba ɗaya wanda ya koyi Qur'ani ya koyar da shi, shi ya fi kowa alheri. Yanzu wannan gaba na bar mu da tunani, mu je mu yi tunani. Muna magana ne akan ƙaurace ma sauraron Alƙur'ani. Yanzu ne za mu yi gaba ta biyu, hajrul imani bihi. Hajrul imani bihi, ƙaurace ma imani da Qur'ani. Ko ba ka ba, in ka karanta faɗin Allah ta'ala, amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi, sai ce mai wal mu'minun. Bi ma'ana amana rasulu wal mu'minuna amanu. Mu'minai ma sun yi imani, manzo ya imani, mu'minai sun yi imani. So yin imani da Qur'ani dole ne. Idan Alƙur'ani ya faɗa abu, ko ka gane ko baka gane ba, ka yadda ka yi imani. Ana ganewa? Wato Alƙur'ani ya ce idan kuka biye ma waɗanda ba ku ba, waɗanda muka ba su littafi, Yahudu da Nasara, za su raba ku da imani. Muna ganewa? Za su raba ku da me? Da imani. Yanzu ya hake a ina ne ba mu biye masu ba? In tuti'u fariqan min allazina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafiri. Duk abin da suka ɗebo arnan nan sai mu bi, sai dai mu gan mu bisa igiyar ruwa kawai, sun kai mu sun baro. So mu yadda da mu yi imani, mu yadda da Qur'ani. Gaba ta uku shine hajarul amali bihi, ƙaurace ma aiki da Alqur'ani. Ƙaurace wa me? Aiki da Alqur'ani. Yanzu a matsayinka na musulmi, a tambaye ka Alqur'ani kaso nawa kake aiki da shi a cikin 100? Eh, za mu iya aje mutum nan mai masa jarabawa. Jarabawa ce kawai. Za ka samu a cikin kaso 100 a yau abin da ya jefa mu cikin matsala ba wai mulkin Tinubu ba ne kaɗai, yana ciki, ba mulkin Buhari ba ne kaɗai, a'a, rashin aiki da Alƙur'ani. Sunna ce ta Allah, matuƙar mutane suka yi watsi da Ƙur'ani suka ƙi yin aiki da shi, sai sun shiga cikin masifa. Ana ganewa? Shi yasa Allah ta'ala ya ce alam ya'ani lillazina amanu, shin lokaci bai yi ba ga masu imani an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah, zukatansu su raurawa saboda ambatan Allah, saboda Qur'ani, wa ma nazala min alhaq, da abin da Allah ya saukan na gaskiya. Ashe lokaci bai yi ba. Abu Musa al-Ash'ari ya ce wannan aya da shigan mu musulunci da saukan wannan aya ba a shekara 4 ba. Ana ganewa? Amma Allah ya duba zukatanmu ya ga a cikin 'yan shekaru hudun na har mun yi rauni, sai Allah yake cewa manzansa Annabi Muhammad ya gaya mana ashe lokaci bai yi ba gare mu da zukatanmu ya kamata su raurawa su ji tsoron Allah. Idan aka ce za a yi misali inda ba ma aiki da Ƙur'ani suna da yawa, amma nakan ba mu ɗan ƙaramin misali na cikin gida. Allah ta'ala ya yi magana kan saki, aure da saki a Ƙur'ani. Duk wanda kaga bai aure ba dama ce bai samu. Haka ne? Allah ya magana aure da saki a Ƙur'ani. Kuma muna auren kuma muna mai ana shikan, duka ana yi. Ya kamata aurenmu da sakinmu ya zama ya Allah ya ce, kai Allah bai ƙyale mu sai da ya sako da suratul talaq, sura guda sukutun akan me? Akan sakin aure. Sai Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ana magana an kira annabi amma da mu ake, idza tallaqatumun nisa, idan za ku saki mata, ina ba ku misali ne, fa talliquhunna li iddatihinna, dokar Allah ku saki mata a gabar idda, gaba kenan, idda tana da gaba, ku sake su daidai gabar idda. Kenan ba ka da iko ka saki matarka a sanda ka ga dama dan ta maka laifi. Idan ka yi haka baka yi aiki da Qur'ani ba. Matarka ta maka laifi, matarka ta ɓata maka rai, ko ka ji baka buƙatar ci gaba da zama da ita, baka isa ka sake ta ranar da ka ga dama ba, sai lokacin da Allah ya tsara maka kai sakin. Faɗalliquhunna li iddatihinna.
Sannan idan an yi sakin, wa ahsul idda, ku kiyaye idda. Yaushe ne Allah ya yarda a yi saki? Ka sake ta tana cikin tsarki. Idan ka kwanta da ita sai saɓani ya shiga, sai ka bari ta yi tsarki na gaba, ta yi al'ada, sannan ta yi tsarki, sai ka kira ta ku zauna, sai ka sallame ta. Kaga wannan tsarkin nata ya nuna ba ta da me? Ba ta da ciki. Idan ka sake ta a haka, ka yi sakin sunna. Saki na me? Sunna. Ahlus sunna ba wai gemu ba ne, a'a, wannan ne sunnar, inda sunna za ka yi da ko ba haka ba, nan ake gane ahlus sunna wajen aiki da Qur'ani. A ba wai kawai dan ka bar gemu ba, ba shi ke ba barin gemu. Arne ke barin gemu ya maida shi ahlus sunna? Ba shi ne abin da za mu gane cewa aiki da Qur'ani ke maida ka ahlus sunna. Wannan ita ce gaskiyar da mutane ba su a faɗa, amma fa mu sai mun faɗi a ƙwarai kuwa. Abu na biyu, idan za ka saki mace, ka sake ta lokacin da take da ciki, domin daga ran da ta haihu idda ta ya ne. Wannan duka bai ana kiransa saki na me? Saki na sunna. Sai ce wa ahsul idda. Wannan doka da nake baku, in jala ce wattaqullaha rabbakum, ku ji tsoron Allah ubangijinku game da al'amarin mata. Idan saki ya shiga, la tukhrijuhunna min buyutihinna, kada ku kore su daga ɗakunan su na aure, kada ku kore su daga gidajensu na aure, kar ku fitar da su. Idan kai mai imani ne, ka yarda da Allah, mumini ne, idan kun rabu da matarka baka da wani ɗaki, ka koma ɗakin abokinka gwauro ko ka dawo kwanan masallaci, ka batta cikin ɗakin ta. Umarnin Allah kenan. Nan muke gane ahlus sunna mala. La tukhrijuhunna min buyutihinna. Su kadai a'a, sai Allah ya ce wala yakhrujuna. Ita kuma kar ta fushi ta ce ai gidan ubana ya fi naka, ni ai ubana, a'a, kada ta yi fushi ta ce ta bar gidan. Allah ya ce ta zauna. Illa an yi atina bi fahishatin mubayyinatin, sai in sun zo da alfasha bayyananna. Wannan tsari Allah ya ce wa tilka hududullah, wannan shine tsare-tsaren dokoki na Allah. Wa man ya ta'adda hududallahi, wanda ya sa kafa ya shure ya ƙetare dokar Allah, faqad zalama nafsahu, bai zalunci kowa ba, kansa ya zalunta, don ya shiga inda Allah zai wasan kura da shi. Ko ba haka ba? Faqad zalama nafsahu. Idan ka karanta littafin Al-Misbahul Munir fi tahdhib tafsir Ibn Kathir, i'dadu jama'atin min al-ulama na Ashek Safiyur Rahman Al-Mubarak Furi, Allah ya ji kansa da rahama, da ya zo wannan aya sai ya ce maslahatul i'tidad fi baiti zauji. Me hikimar da ta sa Allah ya ce mace ta yi idda a gidan miji? Na farko sai ce la'alla zauji yandama ala talaqiha, ta yi miji yayi nadama ya sake ta amma tana gidansa, sai ya ce ya maida ta, kaga rigima ta wuce. Amma in ta riga ta tsallaka gidansu, yanzu rigimar ta wuce kai da ita, ta koma hada iyayenta. Muna ganewa? Rigimar ta wuce kai kadai da ita. Iyayen kana iya cewa ka maida ta, iyayen su ce ba za ta dawo ba. Nawa haka yi? Kuma a haka su je su aure da ita ga wani. Daga miji ya ce ya dawo da matarsa, ta riga ta dawo. Ko da uba ya ce ba za ta dawo ba, maganarsa ba ta da kima, ba ta da daraja, saboda ba shi ne mijinta ba. Wa bu'ulatuhunna, mazajensu a haƙƙu bi raddihinna, su suka cancanta su dawo da su gidajensu bayan sun sake su. Fi zalika in aradu islaha. Wallahi da muna bin Qur'ani da mun zo na lafiya. Hasali matarka ta ɓata ma rai, kayi sama, kana so ka rubuta takarda, na sake ki saki 100, na sake ki saki 1000, saki uku ba dawowa. Ba haka muke yi ba? Daga baya ɗan waya, Allah shi gafarta malam, kwana biyu mun daɗe ba mu gaisa ba, na ce bari in gaida mala. Ha to masha Allah. Ce kuma sannan malam akwai wata 'yar matsala. Dama ƙarya yake, wannan 'yar matsala ta sa ya kira. Ai duk mun saba da su. Wani ma in yawo malami miss call, idan malamin ya zo ya kira shi, sai ya cinye wa malami kuɗi, sai ya kama shi a waya, gafata malam, dama yana son tambaya, wai ku kuna taimaka malamanku da kati, kuna taimaka musu da data? Yanzu in na buɗe waya zan tadda voice na tambaya, duk sai na sauke. Wani ma bidiyo zai turo mu minti 6, yana so in kalla, in ba da lokaci in kalla, in zuba data in kalla, kuma in masa ƙarin bayani ya gane, duk a kuɗi na. Kuma an jima ya zagi malamai. Ke sa Bahaushe ce karen bana maganin zoman bana. Idan mutum shedani shedani ne, Sai mu kara malamanmu mu ce da mu za ka yi, mu ne daidai kai in ba ka da mutunci. Ko ba haka ba? Bai yiwa malamai su warware maka matsalar aure, a ɗauro auren ubanka can a fara, a ɗauro aurenka ɗanka ma idan babanka ya mutu malami mai sallah ka zo masallaci, kai malaman nan kaza kaza, baka isa ba. Kana zagin malami muna taka ka. Ba a zagin malamai, ko baka gane ba? A ko gidan giya akwai sarki, gidan giya akwai babba. Amma mutum da ya zagi malamai ko mun san dan iskan gari ne. A ba tarbiyya. Mu malamai suna da mutum, babu zagin malamai. Ko da sun yi laifi sai mu kau da kai mu kalla alkhairansu. Ko ba gane ba? Wani dama kawai fajiri ne, so yake zagi malaman, sai fake zazzagi malamai. To ba mu yadda da wannan. Allah ka gyara zuciyarmu. Idan muka ɗauki waccan aya ba ta ishe mu misali ba, muna ganewa? Suna da yawa. Aure da yawa an yi aure kan aure. Idan yarka aka sako ta, mijinta ya ce ya maida ta, ta riga ta zama ta ba ka da yadda za ka yi. Idan ka ce a ka gama yadda aure da ita, za dai ka aure da mata aure. Nawa aka yi haka? Ashe ka ga rashin aiki da Qur'ani fitina ce. Matan wani ce ka ɗauka ka ɗaura mata aure kan aure, ka kai ta gidan wani da sunan ka bata aure. Kai daga cikin ayoyin da ba ma aiki da su akwai faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, a wata riwaya fatasabbatu. Mafi yawan rigimar da muke shiga a yau rashin bincike ne. Wane ya zage ka, sai ka ce to zan yi maganin shi. Ba haka muke ba? Ya kamata duk labari da ya zo maka, yarinya ta zo gida ka ce duk ta yaga rigarta, wallahi mijina ne mun duka ya ja ni a ƙasa kamar karya. Ce he, wato a ƙasa ya ja ki, to yanzu abin da za a yi garuwa ki sha ki dan huta, bari ma ji daga wurin shi. Amma kar ka ɗau waya kai ta zagi, za mu ga yadda za mu yi da shi ɗan kaza kaza, ba haka ake yi ba. A waye gari ashe ƙarya take, mace na iya yayyaga rigarta ta zo ta ce maka an ja ta a ƙasa. Mutum nawa ne yake zuwa ya ƙarya a bashi gaskiya ko bai da ita? Nawa aka yi? Wannan kisa ita kanta dalilin ta ai ɗaya daga cikin bayin Allah ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ainihin sa shi ya tattara zakka a garinsa. Ya tattara zakka cewa Annabi zai aiko wanda zai zo ya karɓi ainihin wannan zakka. Bayan Annabi ya shirya wanda zai zo ya karɓi wannan zakka, sai shi mai karɓan zakkar da ya tashi zai je garin, suna da saɓani tsakaninsa da mutanen garin. Da ya gansu da yawa sai ya tsorata, sai ya koma wajen Annabi. Da ya koma ya ce, ya Rasulullahi, na gansu da yawa kuma ina da matsala da su dama, da na ji tsoro sai na dawo. Kaga da sai Annabi ya aiki wani. Amma sai ya ce a'a, Alharisu ya hana zakka kuma ya yi shirin kashe ni ma, in banda Allah ya ƙwace na ida yanzu ni gawa ne. Annabi ransa ya ɓaci, sai ya haɗa rinduna ƙarƙashin Khalid ɗan Walid, sai ya ce a je a lallasa wancan. Aka tafi, sai Allah ya saukar da wannan aya, ya ku masu imani, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, ku bibiyi labarin, ku bincika, fatasabbatu, ku yi bincike, an tusibu qauman bi jahala, kar ku faɗa wa mutane akan rashin sani, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Nan take wannan aya ta dakatar da wannan abin da za a yi na rashin daidai. Allah ka gyara zuciyarmu. Su wannan yana daga cikin ayoyin da ba a aiki da su. Yanzu kun karanta izu biyu, ya zama hujja gare ku ko hujja a kanku na shiga aljanna. Rashin aiki da Qur'ani yana mai da mutum ya zama ɗaya yake da jaki. Kamar yadda Allah ta'ala ce, masalul ladzina humilu tawrata, misalin waɗanda muka ba su at-taura, thumma lam yahmiluha, ba su yi aiki da shi ba, sai Allah ce kamar masalul himar, misalin su kamar jaki ne, ya hamilu asfara. Idan za ka yi ma jaki lodi na littafai, me suna mangala mangala ko bai da amfani gare shi. Shi jaki ne, jaki kawai jaki ne. Kuma ko ɗora mai kai ba zai taɓa saukewa ba in zai kwana haka, zai ta tsayuwa da shi ne, ai jakin kenan. Eh, sai aka ce to wanda bai aiki da ilimin da Allah ya bashi, misalin shi misalin jaki ne. Kai wani wuri ma misalin kare Allah ya ce, watulu alaihim naba allazi atainahu ayatina. Allah ya ce karanta musu labarin wanda muka bashi ilimi, muka bashi ayoyinmu, fansalaka minha, sai ya tubu daga ciki. Sai Allah ya kawo abin kamar misalin saba, idan maciji ke fita daga saba, ya fita daga ilimin, ilimin daban, aikin shi daban. To idan mutum ya lalace kuma malami ne, to yana zama mai gidan shaidan ne. Sai Allah ya ce fa atba'ahu shaytan, sai shaidan ya bi shi ya tashi, fa kana min al-ghawi walau shi'na, da mun so Allah ce la rafa'nahu biha, sai mu daga darajarsa da ilimin, walakinahu akhlada ila al-ardi, ya zubi, ya lalace a bayan ƙasa, ya bi son zuciya. Misalin sa kamar misalin kare ne, In ka ruɗa shi ita haki, in ma baka ruɗa shi ba ita haki. Ashe kaga dai rashin aiki da ilimi ba ƙaramin abu ba ne. To abubuwan jama'a suna da yawa, kuma akwai babban malamin mu gashi ya shigo, ina ƙoƙarin in samu gaba in tsaya. Gaba ta huɗu shine hukumu, wato hajarul hukum wa tahakum, ƙauracewa hukunci da kuma kai hukunci wurin Qur'ani. Yanzu ana tsari ne na demokaradiyya a Najeriya ko? Ba ana tsari ba ne na Qur'ani, amma duk da haka matsayinka na musulmi kana iya aiki da Qur'ani, kuma kana iya kai hukunci wurin Qur'ani. Idan rigima ta faru kai da makwabcinka, maimakon ka kai shi kotu irin ta arna wanda za a yi hukunci da molanka, sai ka kai shi wurin liman. Ci to ga abin da ya shiga tsakanina da wane, muna so a duba mana abin mai shari'a ta ce. Kaga kayan aiki da me? Da Alƙur'ani. Ɗaukar hukuncin gidanka tsakaninka da matarka ka kai kotun da ba ruwanta da musulunci, ɓata wa kanka lokaci ne. Gara ka kai wurin liman da shugaba a duba muku abin. Wallahi jama'a, matsaloli sun faru, an je kotun nan na duniya, duk an gama abin da za a yi, kuma an dawo masallaci. Kuma masallaci ne kawo ƙarshen matsalar. Domin in dai ba shaidan ba ne kai aka karanta maka Qur'ani aka ce ga yanda Allah ya ce tsakaninka da matarka, ai zaka sallama. Ko tsakaninka da makwabcinka, ai zaka sallama. Ko tsakaninka da abokinka ko abokin kasuwancinka, ai zaka sallama. Muna ganewa? So don haka har gobe mun sani ba za mu iya yin gwamnatin musulunci ba a yanzu tunda ba shi ake yi ba. Amma muna iya ragewa matsalolinmu, mu rage kai su wurin kotun kafirai inda ake hukunci da ɗagutanci. Ana ganewa? Yawwa, mu kawo shi wurin da ake musulunci. Shikenan. Wannan ba na so in yi dogon magana, illa dai faɗin Allah ta'ala: alam tara ilal ladhina yazumuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika. Allah ya ce baka ga waɗanda suke raya cewa ba sun yi imani da Qur'ani da muka saukan maka? Eh, haka suke faɗa. Sannan sun yi imani da abin da aka saukar kafin ka, amma in rigima ta zo tsakanin su, yuriduna an yata hakamu ila taguti, sai su ɗau dokar, su ɗau matsalar, su kai wajen ɗagutu. Wa qad umiru an yakfuru bi, bayan Allah ya umarce su su kafirce wa ɗagutun. Kafirce wa ɗagutu, ka ƙi zuwa kotun su. Wanda ka je kotu ka ce a wajen liman zani, zai duba mana abin a shari'ance. Wajen malam zani, ana ganewa? Ko zan je gidan alƙali ne, ni da iyalina ne, gafata malam, muke da saɓani, ina son in faɗa, ita ma ta faɗa, ka saurara ka ji a musulunce inda ban yi daidai ba a faɗa mani, inda ba ta yi daidai ba ita ma yi ne a faɗa mata. Wallahi sai ka fi samun maslaha. Wanda ya ji tsoron Allah ya yarda da tsarin Allah, to Allah zai ba shi mafita. Amma mutumin da yake ganin wayansa zai fidda shi, to dai zai tafi a banza ya dawo a me a wofi. Kamar dai da mun ga haka ya faru bila adad, bila adad. Allah ta'ala muke roƙo da ya tsare mu. To ala ayyi hal, mun san abubuwa suna nan da dama, sai dai kamar yadda nace zan yi ƙoƙarin yankewa. Akwai gaba ta shida, gaba ta biyar shine hajaru tadabbur. Wannan gaba tana da muhimmanci. Ƙaurace ma lura. Lura da kaga mutane suna matsuwa ana sallah asuba, duk su kusa damu, an tsawaita, an yi kaza, malam ba su san abin da ake faɗa ba ne. Amma wanda ya san abin da Qur'ani yake faɗi kuma yana tadabburin sa, wallahi bai so a yi ruku, yana son ne a ci gaba. Domin shi alqur'ani wa tardaduhu ne yazdadu fihi me, in dai ana karanta shi ƙara daɗi yake, kyau yake ƙarawa. Allah ta'ala ya ce afala yatadabbaruna alquran, shin ashe mutane ba sa lura da ma'anonin alqur'ani ba? Am ala qulubin aqfaluha, ko zukatansu akwai murafe ne, qur'anin baya shiga. Allah ya ce afala yatadabbaruna alquran, mutane ba sa lura da ma'anar alqur'ani ba? Walau kana min inda ghairi llahi, da fa alqur'ani nan daga wurin wani Allah yake, lawajadu fihi ikhtilafan kathiran, da an samu tufka da warwara da dama, kamar yadda constitution yake, kamar yadda Bible yake. In kana karanta Bible wani wurin sai kai dariya, a ce Jesus shine God, shine God, wani wuri a ce son of me God. Haka abin yake, wani wuri na dukan wani wuri. Idan ba Bible ba, ina za a ce Jesus was 4 years? Kaga akwai wanda ya san shi har ya rubuta da aka haife shi.
Jesus was 4 years. Ko ba haka ba? Ko ba haka suke bi? Wai shekarar shi 4, yana ɗan shekara 4. Kaga ba Allah ba ne, domin shi Allah huwal awwalu. Shi ko wanda yake 4 years, kaga wani ya riga shi ya san da, kaga bai zama awwalu ba kenan. Ko ba haka ba? Ba Allah ba ne. Kana karanta Bible a ce ma Jesus was hungry. A wannan ba Allah kenan ba. Haka yake rubuce, Jesus was hungry and he saw a victory. Wai yana tunanin in ya je, he was thinking fa yake yi, thinking yake, kaga thinking ina ayan faɗi. Wai in ya je zai samu wani abu ya ci. Lokacin da ya je, he found nothing but a fruit. He found nothing but a fruit. Karatun a nan shine ya nuna bai da ilimi na future. In Allah ne, Allah ta'ala ya ce ma tasqutu min waraqati. Duk bishiyoyin duniya ba wani ganye da zai bushe ya faɗi face Allah yana sane da shi. Walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun, duk a ce bishiyoyin duniya su zama alƙalamin rubutu, ko ba ta ba, wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullahi. Mala, idan ana magana Allah, ka san Allah ke magana. Shi yasa Allah ya ce yakadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani wuldan wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha wulda. Allah bai da ɗa. Kai kake buƙatar ɗa, in ka ɗan tsufa ya riƙa ɗan kula da kai, yana ɗan gasa ka a rana kafin ka wuce kabari. Allah bai rauni, bai buƙata wurin kowa. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tadabburin Alqur'ani zai saka gane wannan. Shi yasa Allah ta'ala ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun. Alƙur'ani littafi ne muka saukan maka mai albarka, liyadabbaru ayatihi, dan su yi tadabburi da lura da ma'anonin ayoyinsa, wali yatazakkara ulul albab, waɗanda suke masu hankali za su yi tunani. To kaji, a Ƙur'ani babu contradictions kamar yadda yake cikin Bible. Eh, haka yake. A ce maka kaza errors in the Bible, ba wani error Ƙur'ani. In baka gane ba, ka zo ma da tasu saita ka. Shi Qur'ani haka yake kawai, bai canjawa. Duk ruwayensa sai dai a ce ruwaya, amma bai canjawa. Idan na je gaba ta shida, ita ce ƙauracewa magani da Alƙur'ani. Mafi yawan mu ba mu yi imani Alƙur'ani magani ba ne. Idan mutum ya gama yawo Indiya, ya je Australia, ya buga America, duk bai warke ba, sai a ce a koma Qur'ani. Hai malam, mai zaki a Qur'ani kuma, tunda baka yarda da shi ba tun farko? Amma idan mun yadda Alƙur'ani magani ne na cutar damuwa, psychologically Alƙur'ani magani ne na kowace irin cuta, ko mai ke damunka, Alƙur'ani yana magani. Ana ganewa? Akwai mutumin da ya shiga koma, koma ya shiga, malamin Ƙur'ani ne mahaddaci, ɗansa ma limami ne a cikin manyan masallatai, ko dai na harami ko manyan ƙasashen Larabawa. Sai aka ɗauki wannan mahaifin nashi, sai aka kai shi, suka ce ba zai wuce kwana 10 ba mutuwa zai. Kamar yadda suke kankan ba su faɗa, aka ce zai kwana 10. Zai ɗauki mahaifin ya koma gida, ya ce a dai bashi a asibiti. Ɗan yana zaune yana karanta wa mahaifinsa Ƙur'ani. Idan ya yi kuskure a Ƙur'ani, sai mahaifin ya gyara mai, kuma yana cikin wannan koma. Da an taɓa Ƙur'ani, saboda shi Ƙur'ani ajiya Allah ne, da kaga ya ajiye a wurinka, ya ajiye ne ba wai don kai ka cancanta ba, a'a, shi ya so ya aje abunsa. Sai uban yana gyara masa. A haka sai da uban ya samu lafiya dalilin karanta Ƙur'anin nan, kuma ya dawo rayuwa, ya ƙara shekara 8 zuwa 9 kafin ya koma ga Allah. Amma da an ce kwana 10 zai yi mutu, to bai mutum ba, sai da adadi ya cika. Rashin magani da Ƙur'ani, duk da ya zo sun ƙirƙiro Islamic medicine. Kai, wato duk wanda yake so ya ci abinci, ko dai ya raɓe da Annabi ko ya raɓe da Musulunci, ko ba da ba ƙasa. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam darajarsa mai girma ce. Eh, to kaji, duk wanda ya raɓe da Annabi da son Annabi sai ya ci abinci, duk da cewa fa ƙarya yake, abin da ya faɗa ƙarya ne, amma tun da ya raɓe da sunan Annabi, a hakan kuma sai asiri ya rufe ya ci abinci. Ana ganewa? Haka nan mutum ya raɓe da Musulunci, babu wani Islamic medicine akan irin wannan minwa, cewa kawai maganin gargajiya.
Allah ya gyara zuciyarmu. Eh, Allah ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un. Muna saukewa daga alqur'ani abin da yake waraka. Alqur'ani waraka ne, wa rahmatul lil mu'minin, da sauran ayoyi. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri, da sauransu. Akwai asbabu hajrul qur'an, abubuwan da suke kawo dalilan da ke sa a kaurace qur'ani. Ba zan yi dogon magana ba saboda kamar da na ce ga malam nan, amma gaɓoɓin su ne abin da ke sa mutum ya yi nesa da qur'ani. Aljahru bil lughati al arabiyya wal budi an ta'allumiha. Duk mutumin da ya nesa da larabci yana karanta qur'ani bai gane abin da ake faɗa, sai kaga baya sha'awan qur'ani. Amma kana ɗauko ƙira'a kana gane abin da Allah ke faɗa, kana jin kissoshin nan, haba mala, sai ka ji kullum kana son me? Kana son ainihin alƙur'ani. Wannan gaba kenan. Gaba ta biyu shi ma kamar da na faɗa a gurguje, wato shine intisharul ulumil mukhtalifa. Wannan lokaci ilimin muka daban-daban sun yadu, wa dukhuluha ila al-mujtama al-islami, sun shiga cikin musulmi. Wato haka ce ilimin muka da yawa, da mai amfani da mara amfani, sun shigo sun jagwalgwala mana, sun sanya karatun Qur'ani mun yi nesa da shi. Sai kuma in shiga lil muslimina bi dirasati ulumin ghayra ulumil Qur'ani. Musulmi sun shagaltu da yin wasu karatun da ba na Qur'ani ba. Sai al-ibtiadu an ja'ala tadris al-Qur'an al-Karim wa sunna ilzaman fil madaris. Yadda wasu makarantu ba su mai da Qur'ani dole ba. Ko makaranta kai ka sanya alqur'ani dole shine period na farko, in Allah ya yarda sai ka ga albarka wa'annan ɗaliban. A ce in aka zo makaranta akwai minti 30 na Qur'ani, wannan dole kowane class da Qur'ani zai fara. Na farko yara za su san darajar Qur'ani, za su san Qur'ani na gaba da komai, na gaba da kowa, sannan kuma albarka za su yi. Duk inda ka kai su sai sun gagara. To amma ina bai yiwuwa ka zo ka aje yara da safe ba su karya ba, kama donkey monkey, hawa wala hawa wala, sai ga yara da tunani irin donkey, da tunani irin na monkey. Yaro dubi ubansa ya ce, "Daddy, you must be stupid." Haka suke cewa yan duniya, wai baban shi ne stupid, kuma ya iya kafta masa mari ya ƙyale shi, wai yana ce babansa stupid. You are lying, you are a liar, liar. Ka ji yaro, ubanka ne liar. Hai yaro, dole shi yasa dole ka kera shi ya gane kai ubansa ne. Da kuma gane ba, bai za ka ce ubanka liar ba a haka. Ɗabi'a ce ta arna, Yahudu da Nasara. Mutum ya dubi ubansa ya ce mishi liar, ko ya ce mishi stupid, ko ya ce mishi yana disturbing ɗin shi, ko yana disturbing me. Babanka ne ke disturbing ɗinka, wanda in yana magana ka ce kar kai magana, murya ka ta kai ƙaran muryarsa, sautin muryarsa, amma shine stupid, shine yake damun ka. Wato cakuduwa da wa'innan wawaye sun sa al'ummar mu ta tarwatse. Abin ya kawo lalacewa. Bai yiwa ku je ku fara ko da rabbana ku sa yara su fara yi, amma bai yiwa donkey, monkey, wani su ta yi. Wannan kurakure ne wallahi. Daga ciki akwai adamu tibai duwat, malamai masu karantarwa ba sa bin hutta ta karantar da mutane hukunce-hukuncen shari'a. Daga ƙarshe akwai da'aful iman ko da'aful imani ba'dal muslimin, raunin imanin wasu musulmi yasa suka yi nasa da Qur'ani. Abu na ƙarshe, shagaltuwan mutane da al'amuran duniya da manta lahira ya sa an yi nesa da Qur'ani. To ƴan uwa, abubuwan na yi iya bakin yina don in taƙaice su, kuma don na canya lokaci. Akwai ɗaya daga cikin manyan malamanmu, kafin ya zo shi akwai shi shehin musulunci Sheikh Usman Hamza Albayan. Za mu so ya zama shi zai gabatar da malam, mu ga ko da kalmomi ɗaya biyu malam zai ɗan faɗa mana kafin a yi abin nan a rufe gaba ɗaya. Malam ɗaya ne daga cikin manyan malamanmu a wannan ƙasa wanda suke da'awa kuma suke yin bakin ƙoƙarin su wajen ganin sun ɗora mutane akan ainihin addini. So muna roƙon Allah ta'ala da ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya karɓi ayyuka. Muna godiya da sharrafa mu da aka yi a wannan majalisi, aka ainihin halarci wannan karatu. Muna godiya, Allah ya saka wa malam da alkhairi.
A'a, ina ma akwai wannan ba ta yi. Okay, ƙasa a saka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da tausayinsa da rahamarsa da amincewarsa ya kawo mana wannan lokaci a daidai wannan gaba da babban malaminmu Fadilatu Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna Abuja, kamar yadda malaminmu yake yawan faɗa, in ya ce Kaduna sai ya ce Abuja. Alhamdulillahi, an gabatar da muhadara wadda malam ya gabatar da muhadara mai tasiri ƙwarai da gaske akan abin da ya shafi Alkur'ani da falalarsa da kuma yadda Allah Maɗaukakin sarki ya girmama masu ainihin Alkur'ani. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Ba dogon bayani zan yi ba, kamar yadda ya ce za mu gabatar da ɗaya daga cikin bakin mu ɗazu.
Khassatu, ahalin Allah tabaraka wa ta'ala ne, kuma keɓantattu ne na Allah tabaraka wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, Imamu Shatibi yake cewa Ƙur'ani ya zo da bayanin ainihin sakamakon da za a yi wa makaranta Alƙur'ani dalla-dalla, daki-daki. Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce makarancin Alƙur'ani a ranar alkiyama za a zo da gida, dogon gida, wanda sai ka ɗaga kanka ka hangi iyakarsa. Sai a ce iqra wartaqi, karanta alqur'ani ka ɗaukaka, ka yi sama. Fa inna akhiri manzalatika akhiri ayatin taqra'uha. Ƙarshen masaukinka shine ƙarshen da ayar da ka karanta. Gwargwadon karatunka, gwargwadon yadda Allah tabaraka wa ta'ala zai ɗaga ka sama. Gwargwadon karantawa ka, gwargwadon yadda Allah tabaraka wa ta'ala zai sama da kai. Wannan ya nuna mana cewa tabbas karatun Alƙur'ani a nan rayuwa take ingantattar rayuwa. Shi yasa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam, Alƙur'ani shine ɗabi'unsa da halayensa. Haka kuma ya kamata mu ma mu zama Ƙur'ani shine ɗabi'unmu da halayen da ainihin halayenmu. Kamar yadda malam ya faɗi cewa cikin ainihin ƙaurace ma Alƙur'ani akwai ƙaurace ma aiki da Alƙur'ani. To Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam shi gaba ɗaya sifofinsa da ɗabi'unsa da halayensa Alƙur'ani ne. An tambayi matarsa menene halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce kana khuluquhul Qur'an, ya kasance ɗabi'unsa su ne Alƙur'ani. Ma'ana aiki da Alƙur'ani, aikinka, motsinka da shirunka da kwanciyarka da tashinka da cin abincinka da duk wata mu'amala da zaka gabatar, da kasance Alƙur'ani ne kake aikatawa. Abin da muka faɗi daidai, Allah ya ba mu ladarsa. Wannan karatu da aka yi, Allah ya sa ya zama sanadiyar zuwa aljanna. Kamar yadda malam ya ta ambato wasu da sannu-sannu suna ta karatu, sai gashi ana ta haddan Alƙur'ani. Muna fatan yadda muka zo muka shaida an kammala izifi 2 na Alƙur'ani a wannan masallaci, Allah ya mana arzikin dawowa kuma mu tadda cewa an kammala Alƙur'anin gabaki ɗayansa. Allah ya mana jagora, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Sheikh Hamza Albayan, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Mun saurari ɗan takaitaccen ta'aliki da kuma bayani daga bakin kamar Sheikh Muhammad Sani Bena daga jihar Sokoto kamar yadda muka gabatar. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Muna kuma roƙon Allah wannan zumunci da malam ya mana, Allah da Allah ya kawo shi lafiya, Allah ya mai mana da shi lafiya. Allah maɗaukakin sarki ya saka mai da mafifitan alkhairi. Shi malam da ya gabatar da karatu, shi ma Allah ya saka mai da gidan aljanna. Zan mai da abu magana ga shi shugaba mai gayya mai aiki, shugaban wannan makaranta da ke wannan anguwa na Custom Quarters, kuma shine mataimakin shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na Karmo baki ɗaya, kuma shine ainihin tsohon shugaban matasa da ya ɗan kai ya ɗan yi gaba a Izala, mu ce to ya kamata a rage mai nauyi, da haka shine shugaban matasa na Abuja ma baki ɗaya, shi reshen Karmo insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Da haka shugaba, Allah ya ƙara basira, kuma Allah ya ƙara ma wannan guri albarka, Allah kuma ya ƙara jagoranci. Za mu mai da abin magana gare ka insha Allah.
So alhamdulillah, alhamdulillah, muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kawo mana ƙarshen wannan muhadara ta yau, wanda a Sheikh Malam Ibrahim Aliyu Kaduna ya gabatar. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da mafificin alkhairi, da kuma babban malaminmu da ya ziyarce mu a wannan majalisi mai albarka, Malam Muhammad Sani, shi ma ya yi ta'aliki, Allah ya saka masa da alkhairi. Da shi ma kansa Malam Usman Hamza Albayan, da yawan mu da muke nan ba mu san shi ba, amma mun shi a media. In ba mu ce wani yake akan Malam Usman Hamza Albayan, na ce to ai nan yake Abuja kuma nan Karma, amma yana yawan ganin shi a media.
So gashi yau Allah ya kawo muna shi a wannan masallaci mai albarka. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya saka mu kowa da alkhairi, da shi malam da ya karatu, da malam da ya ta'aliki, da mu ma da muka tsaya muka saurara. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa wannan shine dalilin shigan mu Aljannatul Firdaus. Ya Allah ya gafarta mana kurakuran mu. Kuma wannan jan hankali ne, kamar yadda takin karatun azaburar da mu ne akan karatun Alkur'ani. Muka kammala hizo biyu, ce yana da kyau mu ɗan yi walima ko mu nemo manya-manyan malamanmu su ƙara kwaɗaitar da mu akan karatun Alkur'ani, wanda kuma alhamdulillahi malam ya yi iya ƙoƙarinsa. Allah subhanahu wa ta'ala masa da alkhairi. Wannan shi zai sa mu ƙara zare dantse wajen ba da lokaci mu karanci Alkur'ani kuma mu yi aiki da shi. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu karanci Alkur'ani kuma mu yi aiki da shi. Muna godiya sosai. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka malamanmu da alkhairi. Ina ga nan ya kamata mu dakata, sai kuma idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu wani lokacin, kamar yadda malam ko ba ne a nan, kuma bai zaton ya kasance wannan zuwan shine na ƙarshe. A'a, malam zai ta zuwa. Tana yiwa wata ran ma in Allah so mu gayyato shi ma Malam Muhammad Sani ya zo shi ma ya muna darasi a wannan masallaci da sauran malamanmu, kamar yadda ban sanar da malam ba. Wato wannan karatu a wanda aka fara gayyata ya zo ya yi shi shine babban shehin malamin, Malam Azamfari. Satin da ya gabata ya samu uzuri, wannan satin kuma sai gashi ko da muka yi magana da shi ya kama hanya zuwa Kano, za a yi wani karatu kusan na kwana 3. Sai ce man to da Allah a yi haƙuri. To sai muka tattauna da shi malam yau da safe, Malam Azamfari tun da safe sai ga kira ne, ya ce man ya je Kano karatun nan bai ba, gashi ya dawo, ya magana karatu? Ne ce to malam, mun riga da muka yi magana da kai kuma mun yi magana da Malam Ibrahim Aliyu Kaduna. Sai ce to a dansa ne. Ce to amma dai insha Allah zai samu lokaci shi ma ya zo wannan masallaci ya sa albarka. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya samu dace. Insha Allah shi ma wata ran zai zo. Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya. Muna godiya sosai da waɗanda suka ba da kuɗin su, suka ba da gudunmawar lokaci, da waɗanda suka saurara. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.